Assalamu alaikum, sunana Mabaruka Adamu, wadda aka fi sani da Mabaruka Fashion. Gaskiya babu abin da zan ce da masoyana sai dai godiya. Ina gode musu, ina kuma musu fatan alkhairi. Allah ya ƙara sa musu suna sosai a cikin zuciyarsu, Allah ya bar mu tare.
Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha Haɗaɗɗe Media Center. To wanne kira za ki yi ga masoyanki yanda za su ringa searching ɗin wannan tasha ta Haɗaɗɗe Media Center domin kallon shirye-shirye masu albarka?
Ina son masoyana wanda suke tare da ni su zo su taya ni kallon wannan tasha Haɗaɗɗe Media Center, wadda take yaɗa shirye-shirye na addini da na barkwanci da na nishaɗantarwa baki ɗaya. Mu haɗa kai da gwiwa mu zo a ci gaba da kallon wannan tasha ta Haɗaɗɗe Media Center.
To wannan kamfani na Haɗaɗɗe Media Center ya nemi miki fatan alheri, Allah ya mai da ke gida lafiya.
Sunana Saratu Abubakar.
Saratu Abubakar, shin me za ki gaya wa masoyanki yanda za su ringa bibiyar wannan tasha domin kallonta, ganin wannan shirye-shirye da ake ƙayatarwa wajen ilmantarwa da nishaɗantarwa?
Ina son masoyana maza da mata da su ringa kallon wannan tasha Haɗaɗɗe Media Center a koda yaushe a cikin takaitaccen lokaci, su ringa bata lokaci gurin kallon ta.
To me za ki kira ga mata wanda 'yan uwanki za su ringa, za ki ba su shawara a taƙaice cikin minti 1 wajen yanda za su ringa yin sana'o'i wanda za su ringa dogaro da kansu?
Ina son mata 'yan uwana da su tashi su nemi abin hannunsu, sannan su daina zama su ce sai mazajensu sun yi musu, su ma su ringa yi. Ga abubuwa na sana'u kala-kala a cikin gari za su iya nema su yi, kuma za su samu.
To wanne kira za ki wa da 'yan mata wajen yanda suke ganin samari su ringa zuwa, wani ya zo ya cokalo hula, wani da mota, wanda za ki ga wasu 'yan ƙarya ne, 'yan bula da sitati, wasu kuma za ki ga da gaske sun zo auren. Wanne irin jan hankali za ki wa 'yan mata wajen tantance saurayi na gaske da kuma na ƙarya?
Eh, zan iya cewa mata 'yan uwana da su tsaya su lura da cewar samarin da suke zuwa gurinsu, su tantance nagari, su tantance na banza. Ko a magana ma kana tantance namiji nagari da na banza. A cikinsu akwai wanda zai zo maka da magana aure, kaga ai bai da wani abu, me zan yi da shi? To wannan duk ba abubuwa ba ne, kawai ki natsu ki san wane ne mai son ki a cikinsu. Shine kawai magana ta ga 'yan mata, kuma kowacce ta natsu ta koma gidansu.
To wanne jan hankali za ki wa matan aure dangane da irin wannan halin rayuwa da ake ciki, yanda za ki ga wasu matan sun matse mazajensu lallai sai sun yi musu abin da suke so? Wanne irin haƙurƙurtar da mata za ki yi dangane da shawarwari yanda za su ringa taka tsantsan su yi kyakkyawar mu'amala ga mazajensu wajen haƙuri da juriya?
Ina so na janyo hankalin mata na gidan aure da su yi haƙuri, kowacce ta zauna da mijinta lafiya, saboda yanzu haƙuri shi yafi. In kika ce za ki matsa wa mijinki da ya miki abu, to lallai kam za a samu saɓani kuma zai sako ki.
Yanzu wacce shawara za ki ba wa mata dangane ga 2019 ta taho, zaɓe ya taho, wanne irin shawara za ki bayar wajen yanda mata za su yi taka tsantsan wajen fita filin zaɓe?
Mata dai zaɓe ya zama dole da a fita a je a yi, amma idan an fita a san me za a yi, a tsare kai da abubuwa dai yanda aka fita, wanda ka je yi wa ka je ka yi mishi tsakaninka da Allah, ka je ka yi ka dawo gidanku.
Da farko dai sunana Amina Adamu Fresh Funtuwa.
Da farko wanne jan hankali zaki wajen iyaye mata yanda za su ringa sa ido akan 'ya'yansu mata?
To a gaskiya wannan hali da muke ciki yanzu na wani yanayi da iyaye mata na cikin gida da suka saki 'ya'yansu kamar wajajen tallace-tallace, sai ka ga yarinya ta fita talla ba ta dawowa sai dare, wata sai 9 sai 10 sannan ta dawo gida, wai nan an fita neman abin da za a ci. Gaskiya abin da zan ba iyayenmu mata shawara a nan shine, bai kamata a ce kina da yarinyar ki mace wadda ta kai darajar shekara 10 ko 11 ko 12 a ce kina ɗora mata tallan da za ta fita ta kai ƙarfe 9 ko 10 a waje. Hakan gaskiya ina ga yana zama illa a tattare da ita wannan yarinya da kike ɗora ma talla. Kamata yayi a ce a wannan lokacin daga makaranta sai makaranta shine ya kamata, ba wai talla ba. Duk abin da Allah Ubangiji bai baka ba, Ba kuma za ka same shi ba.
Gaskiya ne.
Kamata yayi a ce kin tsare mata, kin tsare ta a cikin gida. In kin ga ta fita makaranta ta je, in kin ga ta fita makaranta ta dawo. To shine.
To wanne irin jan hankali zaki wa 'yan mata dangane da wa'anda za su ce ba za su auri namiji ba wanda sai ya zama mai gida iri kaza, mota iri kaza, mai irin kuɗi iri kaza? Wanne irin jan hankali da zaki ba su da irin rarrashinsu da haƙurtar da su na a rage ɗage ko kuma in ce a rage buri?
Kowa da yanda Allah yake yin shi, ko ba haka ba? Ni a tunanina wani buri na kice sai yayi gida upstairs, sai ya sai mota, sai yayi kaza, sai yayi kaza, ba shi ba ne. Saboda me? Buri ma in ya cika yawa a rayuwa yana zame mace matsala. Ke dai addu'an ki, fatan ki, Allah Ubangiji ya baki miji na gari wanda za ku fi ƙarfin abincin da za ku ci da inda za ku zauna da suturan da za ku sha, mai rufin asiri. Ba wai mai gida ko mota ko wani abu ba. Shi arziki nufi na Allah ne. Idan Allah Ubangiji ya sa kina kwaɗayin mai arziki, sai Allah ya baki mai arzikin, sai kin je kuma arzikin ya ƙare. In kuma kina kwaɗayin mara arziki mai rufin asiri, Allah Ubangiji idan ya baki kina tare da shi sai ku yi arzikin. Komai nufi ne na Allah. Shi Allah shi ya talaka kuma shi ya mai kuɗi. Ya kamata a ce ƴan uwana mata mu canza tunani game da wannan tunanukan da muke tsayawa aure mu ce dole sai mai gida, sai mai mota, sai mai kuɗi. Hakan bai dace ga ɗiyan musulmi ba, kuma hakan bai dace ga budurwa wadda ta san abin da take ba. Ya kamata a ce mun gyara halayenmu, domin halayenmu sau da yawa su suke cututtukan mu.
To wanne irin tambaya da za mu yi miki ta ƙarshe ita ce wacce za mu rufe da ke, sai kuma a tashar mu ta gaba da za mu ƙara saduwa. Wanne irin kira zaki wa ga 'yan mata wanda za su ringa yawaitawa iyayensu da addu'o'i, walau wanda suka rasa, walau wanda kuma suke tare suke ƙoƙarin ya za a yi a rabu lafiya?
To abin da zan jawo hankalin 'yan mata a nan shine, duk in kana so ka gama da duniya lafiya, to ka bi iyayenka, ka bi na gaba da kai. Bin na gaba bin Allah. Muddin ka ce ba za ka bi na gaba da kai ba, to ba za ka ga daidai a rayuwarka ba. In dai kana son ka samu ci gaba, a ce eh ai wance jiba ta fa da yanda take, amma ji yanda Allah ya maida ta. To wannan godiya Allah ce da addu'ar iyaye. Muddin kina bin iyayenki, abubuwan da suka saki kina yi, kina barin abubuwan da ba sa so. Duk abin da zaki na rayuwar duniya kina yi shawara da su, kina ba su haƙƙinsu a matsayin su na iyayenki, to za ki ga ci gaba a rayuwarki.
To gaskiya a irin hirar da Haɗaɗɗe Media Center te da ke, mun ji daɗin hira da ke domin hirar ta burge mu. Illa mu ce Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, Allah ya faranta miki, Allah ya faranta wa magabatanki, Allah ya bakki da shugaba jagaba shamaki a babbar fada na Bubakar ɗan Adana na Mustapha Miji Isra'i Annabi Muhammadu. Ni mai gabatarwa sunana Ibrahim S. Haɗaɗɗe.